Barka da zuwa tashar Madubi, tashar da kan nutsa cikin kundin tarihi ta lalubo muku muhimman abubuwa da suka faru domin ilmantar da ku. Yau tashar Madubi za ta duba batun babban birnin tarayya Abuja. A ina asalin kalmar Abuja ta samo asali? Wasu ƙabilu ne asalin mazauna Abuja? Menene dalilan sauya babban birnin tarayya daga Lagos zuwa Abuja? Yaushe aka fara shirye-shiryen sauya FCT zuwa Abuja? Wani ƙwararren kamfani ne ko mutum ya zana master plan na Abuja? Yaya ma aka yi aka samar da ita kan kanta Abuja? Waɗannan da ma wasu tambayoyi masu muhimmanci za mu yi ƙoƙarin amsa su a cikin wannan shirin namu na yau. Ku dai kawai ku biyo mu har ƙarshen shirin. Garin Abuja ya jima yana wanzuwa kafin gwamnatin tarayya ta sauya shi zuwa babban birnin tarayya na Abuja. Kamar sauran ɓangarori na Najeriya, Abuja tana da mazaunanta tun fil azal wanda suke ayyukansu na noma da kuma kasuwanci. Tarihi ya nuna cewa tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, Abuja tana wanzuwa. A wancan lokaci kuwa tana ƙarƙashin masarautar Zazzau ce. Akwai ƙabilu daban-daban da ke zaune a Abuja, amma ƙabila mafiya girma a wancan lokaci ita ce ƙabilar Bagi, sai kuma ƙabilar Koros, sai kuma sauran wasu ƙananan ƙabilu da ke zama a nan Abuja. A shekarun 1804, lokacin da Usmanu Ɗanfodiyo ya ƙaddamar da yaƙoƙi wa masarautun Arewa, ya yaƙi masarautar Zazzau. A lokacin da ya ci Zazzau da yaƙi, Muhammad Makau shi ne sarki mai mulkin masarautar Zazzau a wancan lokaci. Da aka ci masarautar da yaƙi, Sarki Muhammad Makau ya fice daga garin. Da farko ya zo ya zauna a Zuba, Zuba nan dai da ke Abuja. Makau ya ci gaba da sarautarsa a nan Zuba, wanda daga bisani Allah ya masa rasuwa. Makau ya taho Zuba ne dai da wasu magoya bayansa da kuma wasu ‘'yan uwansa guda biyu. Ɗaya ana kiransa Abubakar, ɗaya ana kiransa Kwaka. Bayan rasuwar Makau, sai ɗan uwansa Abubakar ya gaji sarauta. Sarki Abubakar a lokacin mutane sai suna kiransa Abu. An ɗau lokaci ana kiransa Abu. Akwai ruwaya guda biyu kan yadda sunan Abuja ya samo asali. Ruwaya ta farko kuwa ita ce, shi wannan sarki Abubakar da mutane ke kiransa Abu. Abu mutum ne wanda ba baƙi ba ne kamar sauran 'yan uwansa, saboda haka mutane sai suna bayyana shi a matsayin ja. So wannan ita ce ruwaya ta farko yadda Abuja ta samo asalinta, ma'ana Abu Ja, wato Abu Ja. Ɗayan ruwayan kuma ta ce, asalin mahaifin su Sarki Abubakar shine Ishaku Jatau. Saboda haka kalmar Abuja ta samo asali ne yayin da aka ɗibi haruffa uku na sunan Abu da kuma haruffa biyu na farkon sunan Jatau, shi ne aka haɗa ya bada Abuja. Ko ma wane ruwaya ne a cikin guda biyun nan ya fi inganci, abin da za mu fahimta a nan shi ne kalmar Abuja ta samo asali ne daga sunan wannan sarki Abubakar. Wannan kenan. Har zuwa shekara ta 1975, Abuja ba wani guri ne mai ɗaukan hankali ba, kawai guri ne kamar sauran wuraren Najeriya yadda 'yan wasu ƙabilu ke gudanar da ayyukansu na noma da kasuwanci. Ashe labarin wannan guri zai sauya. A shekara ta 1975, lokacin da aka kifar da gwamnatin Yakubu Gowon, General Murtala Muhammad ya ɗare karagar mulki. A wancan lokaci, Lagos ita ce babban birnin tarayyar Najeriya, Kuma ofishin shugaban ƙasa yana nan a Dodan Barracks. To amma fa Lagos tun a lokacin ta shahara da cunkoson ababen hawa da kuma na mutane. Lagos a matsayinsa na birnin da ya fi kowane birni tara jama'a a Najeriya, tun a wancan lokaci ya yi cikon kwari. Tituna da dama a Lagos ba a iya motsawa yayin da cunkoson ababen hawa ya harke. Lura da yadda Lagos ta cika ta tumbatsa a wancan lokaci, Janar Murtala Muhammad ya fara shawarwarin sauya matsugunin babban birnin tarayya daga Lagos zuwa wani waje na daban. Nan da nan Janar Murtala Muhammad ya kafa kwamiti wanda za ta lalubo gurin da zai dace da babban birnin. Honorable Justice Akinola Aguda shi ne ya jagoranci wannan kwamiti. Wannan kwamiti suka je suka kammala aikinsu kuma suka miƙa rahotonsu wa shugaban ƙasa Murtala Muhammad. Rahoton nasu ya nuna cewa akwai buƙatar a sauya babban birnin tarayya zuwa Abuja. A cewar rahoton, yanayin Abuja ya dace da babban birnin tarayya ga kuma wadataccen fili da za a gudanar da tsare-tsare na birni, haɗi da kasancewarsa a tsakiyar Najeriya. Murtala ya amince da wannan shawara da wannan kwamiti. Abu na gaba da aka yi shine tinkarar mazauna Abuja domin su tashi su ba da filayensu domin gina babban birnin tarayya Abuja. Da farko dai mazauna Abuja sun ƙi amincewa da wannan buƙata ta gwamnati, har sai da gwamnati ta musu alƙawarin cewa za ta ba su wani guri na daban, za kuma ta giggina musu gidaje, sa'annan za ta bar musu filaye da ke cikin Abuja su ci gaba da nomawa da sauran wasu ayyukansu. Bayan jin wannan alƙawura, sarkin Abuja na wancan lokaci, Altai Suleiman Bara, ya tattauna da masarautarsa. Daga ƙarshe dai suka amince suka miƙa wurarensu wa gwamnatin tarayya. Yana da kyau mu san cewa taswiran Abuja ya samu ne ta hanyar tsakuro wasu ɓangarori na jihohi maƙwabta. Kashi 80 na taswiran Abuja a yanzu haka an tsakuro shi ne daga jihar Naija. An kuma tsakuro wani ɓangare na jihar Nasarawa wanda a wancan lokacin tana jihar Plateau. An tsakuri kashi 16 ne cikin 100 na taswiran Abuja daga jihar ta Nasarawa. Nasarawa dai tana maƙwabtaka da Abuja ne ta kudu maso gabas. An kuma tsakuro kashi 4 cikin 100 daga ɓangaren Kogi. A wancan lokacin Kogi tana jihar Kwara. Kogi tana maƙwabtaka da Abuja ne ta kudu maso yamma. Kamar yadda muka faɗa, asalin ƙabila wacce mazauna Abuja ita ce ƙabilar Bagi. Waɗannan mutane sun so garinsu na Abuja sosai, wanda da ƙyar aka raba su da muhallinsu. A yaren ƙabilar Bagi, Aso yana nufin nasara. Wannan dutse na Aso Rock wata babbar mafaka ce ga waɗannan 'yan ƙabila a zamanin yaƙoƙi. Suna amfani da dutsen wajen ɗarewa kansa yayin da mahara suka kawo musu hari. Shi ya sa ma suka saka ma dutsen suna Aso, wato nasara. To amma bayan da suka iya haka suka sallama wurarensu wa gwamnatin tarayya. Shugaban soja Murtala Muhammad shi ne ya fara ƙaddamar da wannan aiki na gina babban birnin tarayya Abuja. Amma bai yi tsawon rai da zai ga ƙarshen wannan aiki ba. An hallaka Murtala a yunƙurin juyin mulki. Gwamnatocin da suka biyo baya na Muhammadu Buhari da kuma na Shehu Shagari su ma sun ɗan cakala aiki a babban birnin tarayya Abuja. Amma gwamnatin da ta yi aiki tuƙuru ta tabbatar da sauya babban birnin tarayya daga Lagos zuwa Abuja ita ce gwamnatin Ibrahim Badamasi Babangida. Yau dai wannan wuri na 'yan ƙabilar Bagi shi ne babban birnin tarayya Abuja. Shi ne kuma birni da ya fi kowane birni kyan tsari a Najeriya.
Babban kamfanin gine-gine na Amurka, International Planning Associate, shi ne ya tsara babban birnin tarayya Abuja. Bayan sun kammala aikinsu, ƙwararren architecture wanda aka bashi aikin gina Central Business District na Abuja shi ne Architect Kenzo Tange. Kenzo Tange wani mutumin ƙasar Japan ne wanda ya shahara matuƙa wajen giggina manya-manyan gine-gine a duniyar nan. Wannan mutumi shi ne ya tsara Hiroshima Peace Memorial Park, Tokyo Olympics Arenas, Kotun Ƙoli ta Pakistan, Mary's Cathedral a ƙasar Tokyo, da ma wasu sauran muhimman gine-gine a duniya. Lura da haka, gwamnatin tarayya ta bashi wannan muhimmin aiki. Ƙarshen shirin namu na yau kenan. Idan kun ji daɗinsa, kar a manta da tsarabar mu da danna mana subscribe. Mun gode, mu tara a shiri na gaba.